Action.
Okay. To, salamu alaikum. A yau ne za ku samu tattaunawar mu da wani shahararren bako ɗan jam'iyyar PDP. Farko dai zai faɗa muku, gabatar da sunan shi da kansa. Dan kai daɗe, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kamar yadda ainihin babban ɗan jarida na wannan kafa ta yaɗa labarai ya buƙaci in bayyana ma jama'a sunana. Sunana Umar Suleiman Hassan, Shattiman Ƙauren Wali. Na'am.
Shattiman Ƙauren Wali, muna da labarin ka a Kudan Local Government. Ko za mu iya jin menene matsayinka a jam'iyyar PDP?
Na'am. Kamar yadda ka faɗi, na fito daga mazaɓar Ƙauren Wali ta Arewa a cikin ƙaramar hukumar Kudan, wanda Allah ya albarkace mu da mazaɓa guda biyu, ta kudu da ta arewa. Kuma ƙaramar hukumar Kudan, Allah ya albarkace mu da 'yan takarkari guda biyu manya-manya a wannan kakar zaɓe mai zuwa. Na farko, muna da ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna, Right Honorable Isa Ashiru Kudan. Muna da ɗan takarar sanata, Distinguished Senator Suleiman Usman Hunkuyi, wanda duka wani 'yan takarkaru jigo ne, manya-manya ne a wannan jiha tamu a siyasance. Sannan mukamina a jam'iyyar PDP, ina da mukamai daban-daban daban-daban daban-daban. Bari in faro daga sama. Ni ne National Secretary na ƙungiyar matasa wanda suke faɗakarwa a jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya. Idan muka dawo matakin jiha, akwai forum forum kusan guda biyar waɗanda nake shugabanci a cikinsu. Akwai forum ɗinmu ta Honorable Isa Ashiru Youth and Student Mobilization Forum, wato ƙungiya ce wadda take haɗa matasa da ɗalibai waɗanda suke wayar da kai akan tafiyar Honorable Isa Ashiru Kudan. Ni ne shugabanta na jiha baki ɗaya. Sannan akwai ƙungiyarmu ta jam'iyyar PDP wadda muke ce ma PDP Alive, ma'ana PDP tana raye. Lokacin jam'iyyar PDP ta faɗi zaɓe, wasu riƙa farfaganda cewar PDP ta mutu. To sai muka ga ya kamata mu fito mu gaya ma duniya PDP tana raye, shi sa muka samu wannan ƙungiya suna PDP Alive. To ni ne youth leader, ma'ana shugaban matasa na jihar Kaduna na wannan ƙungiya. Sannan akwai ƙungiya ita kuma sunanta Youth for PDP 2019. Ita ƙungiya ce ta matasa ta PDP 2019, ma'ana shekarar 2019. Ita kuma ni ne sakatare janar na wannan ƙungiya. Sannan akwai ƙungiya ta PDP Grassroots Mobilization Advocacy, wanda ita ma ni ne sakatare janar na jihar Kaduna baki ɗaya. Sannan idan muka dawo zone, ina da mukami a ƙungiyance a zone ɗinmu, ma'ana shiya ta ɗaya ta jihar Kaduna. Sannan muka dawo gida Kudan Local Government, ni ne coordinator, ma'ana shugaba na PDP Consultative Forum na ƙaramar hukumar Kudan. Waɗannan su ne mukamai na a taƙaice a jam'iyyar PDP.
Malam Umar Suleiman Hassan, na ji kamar ana kiran ka da Shattiman Ƙauren Wali.
Na'am.
Menene ya baka sha'awa ka tafi har jam'iyyar PDP har da kake ba mu wannan labari?
A jam'iyyar PDP wata aba ce, ko kuma in ce wata jam'iyya ce wadda in dai kana da tunani, kana da hankali, kuma ƙwaƙwalwarka tana bugawa, to babu yanda za a yi a ce a yanzu ba za ka waiwaya ka duba ka yi ra'ayin jam'iyyar PDP ba. Sakamakon jam'iyyar PDP ta yi mulki shekara 16, mun ga irin rawar da ta taka na gurin taimakon al'umma, na gurin raya ƙasa, Na gurin kuma bunƙasa tattalin arziki. Najeriya ba ta taɓa shiga matsi na karyewar tattalin arziki ba sai da wata jam'iyya wai ta APC zo ta anshi mulki. Tun da aka ƙirƙiri Najeriya ba a san recession ba sai a mulkin APC. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda an yi walwala a lokacin da take mulki. To irin duba da irin wannan abubuwan shi sa muka kwaɗaitu, muka ga mu muna nan daram dam, babu inda za mu je, saboda jam'iyyar PDP ta ma ɗan Najeriya riga da wando. Jam'iyyar PDP ta gina jami'o'i, ta gina jami'o'i sama da 30 daga kafuwar jam'iyyar PDP zuwa 2015. Misali na farko, Jonathan shi kadai sai da ya kirkiri jami'o'i guda shida a arewacin ƙasar nan. Ya ƙirƙiri jami'a a Zamfara, ya ƙirƙiri jami'a a Katsina, ya ƙirƙiri jami'a a Jigawa, ya ƙirƙiri jami'a a Gombe, ya ƙirƙiri jami'a a Taraba, ya ƙirƙiri jami'a a Bayelsa da sauran sassan ƙasar nan. Sannan in ka ɗauko gwamnoninmu a baya irin su Umaru Musa Yar'adua, sun yi Umaru Musa University, irin su mai girma Sanata Ahmed Muhammad Makarfi ya yi Kaduna State University, irin su Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi University a Science and Technology University Wudil. Ire-iren wa'innan gwamnoni kowanne ya je ya yi jami'a a jihar shi, mallakin jiha. Sannan Jonathan wa'innan jami'o'i da lissafa dukkansu ya yi su ne mallakin gwamnatin tarayya, waɗanda wa'innan jami'o'i suna nan har tashin duniya suna existing. ‘Ya'yanmu ne za su yi karatu a cikinta, iyayenmu ne da yayyenmu za a ɗauka su yi aiki a ciki. Wannan ba ƙaramin amfani ba ne. Amma har yanzu shekara 3 zuwa 4 da jam'iyyar APC ta yi mulki, babu wata makaranta ko da polytechnic da zaka ce yau ta ƙirƙira wadda za a amfana a arewacin ƙasar nan. In ban da yunwa da jefa mutane halin ha'ula'i na yunwa, kana gida za a ƙwanƙwasa ma ƙofa a ɗauke ka, a ce 'yan uwanka sai sun kawo miliyan 15, kuma ba kuɗin a hannun iyayen naka, ba kuɗin a hannun 'yan uwanka. To wa'annan su suka sa na kwaɗaitu da cewar mu muna nan a jam'iyyar PDP, kuma za mu taimaki jam'iyyar PDP ta dawo kan madafun iko.
Mai gida coordinator na Kudan Local Government,
Na'am.
Umar Suleiman Hassan, kana faɗin abin da PDP ta yi, to amma shauran 'yan adawa suna magana cewa baka ganin wannan tsaro da jam'iyyar APC ta kawo, kai ma kanka ka samu yanayin lafiya da sauran abubuwa, kana gudanar da yanayin hidimominka na APC saboda gyaran ƙasa da aka samu.
To mu ba mu ga tsaron ba. Abin da ya sa ko na ce ba mu ga tsaron ba, duk wanda zai fito ya zagi PDP sai ya ce Boko Haram. To mu ɗauko ta mu kasa ta a faifai. Boko Haram an fara ta ne a Maiduguri da Yobe. In ka ɗauko Yobe da Maiduguri, duka jam'iyyun PDP ba ta taɓa mulki a wannan jam'iyyar ba tun da aka ƙirƙiri demokradiyya. Jam'iyyar PDP ba ta taɓa mulki a wannan guri ba. Wannan ma shan maka ne. Sannan sai mu ɗauko farfaganda da ainihin ita gwamnatin tarayya take yi na cewar ta bayan Boko Haram. Waɗanda yanzu idan ka tafi Maiduguri, ran nan na je Maiduguri duka ko kwana 30 ba a yi ba. Na shiga Maiduguri, na shiga mun wuce Damaturu misalin ƙarfe 5:30. So mun ta gudu, tunaninmu za mu kai, za mu wuce Benshek 6 ba ta yi ba. Duk in ka tambayi duk wanda ke zuwa Maiduguri, daga 6 ta yi, daga 6 ta yi, akwai wani gari ana ce mai Benshek, in ka wuce Damagum to ba za ka tsallake wannan gari ba sai dai ka tsaya a kwana. Wanda ya kamata a ce a wannan gwamnati ta yi tackling wannan issues ɗin gaba ɗaya. Sannan kuma ka tafi Zamfara, ina zuwa, ina zuwa ɗan jarida, ina zuwa ɗan jarida, ka bari sai na kai, ka bari sai na kai, ina zuwa. Ka koma Zamfara a yau ɗin nan, 'yan agaji fa na musulunci wai an sace su. Alhaji, masu gari, iyayen ƙasa, akwai wani gari ana ce mishi Kucere a hanyar Zamfara, an je an harba mai garin nan.
A yau ɗin nan sai da aka kashe hakimi guda, an sace 'yan agaji. Yau in ka saurari labarai, akwai wani gari a Tsafe, gaba ɗaya sun gaji, sun fito suna protest, ma'ana suna zanga-zanga na wannan rashin tsaron ya dame su. Sun yi blocking hanya.
Lokaci ne.
Na'am.
Lokaci na kurewa. Yanzu abin da muke so da kai, coordinator, muna so ka ba mu ya kake ganin yadda siyasar nan za ta kasance tsakanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Alhaji Atiku Abubakar.
Wannan tambaya ce wadda kai kanka zaka ba kanka ansa. Dalilin na ko na faɗin haka shine Buhari ya taka zaɓe sau huɗu, sai ana huɗu Allah ya bashi nasara.